Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu a wannan ranar ta yau Talata a kuma kan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. A wannan satin dai abin da za mu tattauna a kai shine cewa ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya rattaba hannu akan wani ƙudurin doka da ya yi naɗe-naɗe na kwamitoci daban-daban da za su halarci babban taro na ƙasa, Assises Nationales kenan, da za a gudanar daga ranar 15 zuwa 19 ga wannan watan da muke ciki na Février, wanda tuni kowane ɓangare da wakilan da za su halarci wannan zaman ake ci gaba da taruka don ganin su wane ne za su halarci wannan haɗuwar da zai karɓi bakuncin 'yan ƙasa aƙalla mutum 674 da za su zo daga sassa daban-daban na wannan ƙasar, ɗauko daga maza da mata har ma da matasa. To akan haka ne za mu tattauna don mu ji menene shawarwari ko kuma hange da abun da ake shirya ga wannan zaman, wanda shine zai ɗora wannan ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan turba na gari domin a kaucewa kurakuran da aka sha fuskanta a baya. Wannan juyin mulki dai ba shine na farko ba, kuma duk juyin mulkin da aka yi sai an kafa ire-iren wannan tafiyar, domin su ne za su yi ba da shawarwari da kuma fiddo da dokoki waɗanda ake ganin su ne za a ɗora ƙasar ta Nijar a kansu. Za mu ji ra'ayin malamai da muka gayyato a cikin wannan zauren, me ake jira ga wannan zaman, kuma me ya kamata a ce a mayar da hankali don kaucewa waɗannan kurakuran da a gani a baya. Waɗanda muke tare da su a cikin wannan ɗakin maganar, a dama ta, a hagu ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Nasir Mohammed da ke wakiltar ko kuma in ce shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na SP. Barka da wannan lokacin, Nasir. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Habibu Gado, shine magatakarda na haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadago na SYNET, sannan yana ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habibu, barka da wannan lokaci.
Barka.
Angon wari ne ya samu karuwa, insha Allah ranar Lahadi ne za a raɗa wa jinjirin suna a gidansa da ke nan Cité Kolani. Barka, Habibu.
Barka.
Allah ya raya akan sunna.
Alhamdulillah, Zakari.
Sannan kuma a haguna a kusa da ni akwai Malam Abdulaziz Abu Zaid Sanusi, shine shugaban kwamitin gudanarwa na haɗin gwiwar ƙungiyoyi na matasa ca da Mojedek. Barka da wannan lokaci, Abdulaziz. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zaure. Sannan kuma a kusa da shi akwai Anda Garba Musa, yake jagorancin haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na MCTR. Barka, Anda. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Da kai na kammala gabatarwa kuma da kai zan farawa. Ranar shekaran jiya Asabar shugaban ƙasa ya rattaba hannu akan wani ƙudurin doka wanda ya yi naɗe-naɗe na kwamitoci daban-daban. Nake ganin wajen kwamitocin suna da dama, wanda kuma batutuwa guda biyar ne kwamitocin za su mai da hankali akai. Wanda kuma kwamitocin nan dukkan su akwai shugaba, mataimakin shugaba da masu haɗa bayanai ca da rapporteur, wanda su ne za su tattauna don ganin hanyoyin da za a ɗora wannan ƙasar akan turba a shugabanci na gaba. A ganin kuma ya kuka hanga, kuka ga wannan naɗe-naɗen da aka yi bayan an jima ana kiraye-kirayen cewa ya kamata a ce an kira wannan babban taro na ƙasa da Assises Nationales?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina isar da sahihiyar godiya ta zuwa ga wannan talabijin Canal 3 da irin jan ƙoƙarin da kuke yi don ganin cewar kun waye ma 'yan ƙasar Nijar kai. Don ganin cewar kin kiro jama'a an yi batu bisa maudu'i mai tahiya da ƙasar mu. Sai in ce maka alhamdulillah, zan shiga ba da ɓata lokaci ba cikin shiri. Yau abin da kowa ya gani, abin da duk inda ɗan ƙasa shike da har wanda ba cikin ƙasa ba ya gani, wannan abu da ake taima homa da ake kira lokaci zuwa lokaci tun biyo bayan al'amura na 26 ga watan Juli, yau shugaban ƙasa ya rattaba hannu kan shi. Shi na jama'a 'yan ƙasa waɗanda za su jagorancin wannan babban zama za a yi na ƙasa, wanda za a yi batu na musamman na hausa ƙasar Nijar bisa turba mai mahimmanci, bisa turba ta gari. Yau sai in ce maka ni a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na ɗan hurar hula, na yi na'am, na yi murna da Allah ya gwada mana wanga lokaci. Muna fata Allah ta'ala ya sa waɗanga jama'a, dan mun yi imani duk wanda an ka zaɓa an ka aza bisa ga wannan wuri, muna kyautata zaton ya cancanta a zaɓe shi. Muna fata a ce waɗannan jama'a Su yi ma Allah, su yi ma ƙasar Nijar. Kar su ba hukumomi kumiya, kar su ba 'yan ƙasar Nijar kumiya. Kar su yi son rai, su so ƙasa. Mu samu irin abubuwa da yawa waɗanda suka ci muna tuwo a ƙwarya shekara da shekaru. Saboda mu shi mafari kaga muna goyon bayan wannan majalisar sojoji. Don fatan mu shi na duk irin abun da an ka shayi cikin ƙasar ga wanda bai dace ba, lokaci ne na yanzu a gyara shi. Mun yi imani da shugaban majalisar sojoji mai girma mai daraja General Tchiani shi na da wannan niyya, kuma muna goyon bayan shi 100 bisa 100. Amma ba nan gizo ka saka. Son muka yi duk mukarrabai ne su yi halin shi, su yi kwaikwayo da shi, su san da ba ƙarfin su ne ya kasu iko ba, abin da ya kasu iko so da ƙaunar ƙasa. Duk waɗanda ka goyon bayan su ire-iren mu ba honto mu sun kai ba, da ƙarfin sun honto mu ba. Muna yi dan Allah, muna yi dan ƙasar mu, muna yi dan mu ga wannan guri da shugaban Tchiani ya ɗauka, Allah ta'ala ya taimake shi, ya cika shi dan ci gaban ƙasar mu, sannan kuma dan ci gaban ƙasar mu. Bisa ga haka, wa'annan mazaje da an ka zaɓa, mun yi na'am, mun yi goyon baya, amma muna son a zan yi ana dibawa. Dan labari ya sami mu ko jiya, in yi magana inda nake ciki wurin 'yan farar hula, da an ce an samu wani gungu wasu 'yan tsagera waɗanda sun ka ɗauki mutane sun ka fara sunan Yamai. Wai suna 'yan sabon 'yan farar hula waɗanda aka ganin cewar suna 'yan labusani, wasu suna 'yan lokacin. Muna son a yi hattara.
Iya haƙuri, mun da,
Zakari, ka bani lokaci. Saboda son muka ƙasar mu ta gyaru.
Muna dawowa,
muna ba mu son a yi abin da bai dace ba.
Mun da bisa ga wannan
Ba mu son wasu na gina, wasu na mai saka.
Muna da bisa ga wannan ƙorafe-ƙorafen, bari muna da lokaci, mun da bisa ga wannan ƙorafe-ƙorafen da kuma fatan da kuke saboda a kauce ma kurakurai. Mun sake dawowa, bari da gare ka, Abu Zaid, bisa kan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka ya rattaba hannu na kafa wannan kwamitocin da za su jagoranci wannan taro na ƙasa da an jima ana kira don ganin cewa an gudanar da shi. Ya kuka ji da wannan sabon labari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lalle na farko muna godiya ga duk groupe Canal 3 Niger da wannan dama, da duka 'yan jarida da dama da kuke ba mu lokaci zuwa lokaci na mu ba da ra'ayinmu bisa ga abin da ke saman maudu'ai wanda sun ka shahi abubuwa masu wanda sun ka shahi ƙasar mu. Ina son in yi amfani da wannan dama kuma in yi addu'a ga sojoji na ƙasarmu waɗanda ke nan suna fafutuka da su ga an sami kwanciyar hankali, sun kare ƙasa. Allah ya ba su nasara, waɗanda sun ka faɗi Allah ya musu rahama. Mu 'yan ƙasanmu nan duk kowane aiki suke yi, mai yin mai ƙosai ne, mai masa, mai sai da kihi, mai sai da nama, mai wani, duk mai ƙoƙari na ya ga ya tsirar da mutuncin shi da cikin aikin da yake yi, Allah ya kama mishi, Allah ya taimaka mishi. Waɗanda kuma Allah bai sa sun ka sami irin waɗannan hanyoyi ba, Allah ya buɗe musu buɗe, Allah ya ba su dama su shiga sama wannan hanya. Lalle ni sai in ce maka, wannan ƙuduri da shugaban majalisar CNSP, shugaban majalisar ceton ƙasa ya ɗauka na aza wannan kwamiti, ni abu ne wanda mun ka ji daɗin shi. Saboda kun san mu ita, mu ƙungiyarmu ƙungiya ce wadda take fafutuka saboda ta ga an dawo saman mulkin demokaradiyya. Kenan wannan abun da an kai, mun ga kamar hanya ce ta samu gata, an za a bi turba na a dawo ga mulkin demokaradiyya. Muna fatan Allah ya sa yanda an ka fara haka lahiya, ya zan an ƙare lahiya. Wannan abin da mun ka gan shi, bayan mun ji daɗin zuwan shi, kuma sai a dibi yanayin da ya zo da kuma abin ƙaƙa ne aikin za a yi shi. Sai ni musamman nike tambaya, nike ma kaina wasu tambayoyi. Wannan kwamiti da an ka aza da assises ɗin da za a yi, menene za su Ikon da an ka ba su. Saboda saman cikin kudirin an ba da, an ce za su yi charte ɗin transition, za su yi
Shata hanyoyi.
Za su shata hanyoyi ta transition, za su ba faɗi ya ne za a yi duka ayyukan da za a yi da an ce za su yi. Amma kuma in kun ka diba kun ka gani, kamar ga lokacin da an ka kira su aikin da za su yi, kamar est-ce que lokacin da an ka ba su kwana 5.
Kwana 4, kwana 3.
Kwana 3.
Kwana 5 gaba ɗaya. Tunda an ce du 15 au 19, kwana 5. Kwana 5.
Har ya ishe su.
Commission biyar. Diba ku gani, commission guda. In an ɗauka kowane kwamiti guda, in ma an ce kowane kwamiti guda za a yi aiki rana, aikin shi za a dibe shi rana guda, sai ku ga kama abin nake ganin Lokaci ya abu.
wuri ya matse.
Abin zancen ƙasanmu ne ake yi. Kenan ni da gani na, inda ina iya ba da ra'ayi da cewa zan yi gaskiya lokacin da an ka ba da ya yi kaɗan. Lokacin da an ka sa na ai wannan aiki,
an ka dibi ayyuka da kuma matsalolin
ya yi kaɗan. Amma in kuma kamar yadda su 'yan CNSP abin da suke tamaha, wannan zama daban yake da abin da ake ce ma Forum National Inclusive. Wannan kuma tana yiwa abin gashi. Kenan tana yiwa ayyukan da wannan wanga kwamiti za shi, shine za a kai wajen Forum National Inclusive. Kenan akwai wani taro gaba wanda za shi zai fayyace abubuwa wanda in an kawo bisa ga doka kaza ko bisa alƙibla kaza inda mutane za su zuwa, mun yarda ba mun yarda ba, ko duka su ba da nasu ra'ayi. In dai hakan na ana iya cewa kenan wanga kamar aiki ne ake yi don a gyara zama wanda za a yi, wanda zai
Kamar share fage.
Wala, kamar share fage. In dai haka nan ne, ganin nake to da yan dama dama. Mana bayan wannan, in kun ka diba cikin kwamiti kwamiti, bon, ƙasa ƙasa, tunda akwai kwamiti babba, akwai kwamiti kwamiti waɗanda a ƙasan su. In kuka diba akwai kwamitin da misali mutum guda ne. Ba a sa Ba a sa sauran mambobi ba.
sauran mambobi.
Mutum guda ne sai rapporteur. Kenan kamar na yi ni nake ganin ya kamata a ce waɗannan kwamiti dai an samu an irin kamar hakan waɗannan an cike su, saboda a Nijar ba a rasa kwamiti kuma mai mahimmanci. Lalle wanda an ka sa shugaban shi mutum ne mai daraja wanda ake ce ma Dagara, tunda abin da ya shahi justice, kamar shari'a da haƙƙin ɗan adam, ganin nika kwamiti ne wanda ya kamata a ce an samo mutane kala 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 su zo su ba, tunda haƙƙoƙin mutane fanni fanni akwai shi. Lalle na san da cewa wa'ancan kwamiti kwamiti su ma za su yi aiki saman wasu gode na haƙƙin mutane da harkar shari'a. Amma wannan kwamiti da gani na ya kamata a ce an sami kamar diversité, kamar kala, ra'ayuka Kala kala waɗanda za su gina.
daban-daban.
Kuma abin wani na lissahi da ni sai ni ga cewa abin wanga aiki, in muna son aikin shi, gyara ne ake son aiki. In ana son a yi gyara, ka a ce za a fidda wannan ɓangare ko wannan ɓangare. Wanda ya bi CNSP, ya bi CNSP, har wanda bai yarda ba da CNSP, In dai ɗan ƙasa na, in yana da iya ba da ra'ayin shi, a kira shi, shi ba da ra'ayin shi, ba da ra'ayin shi.
ɗan ƙasa ne. Na gode, mun sake dawowa. Bari in dawo gare ka, Muhammad. An kafa kwamiti, kuna ɗaya daga cikin waɗanda kun yi ta fatar ganin cewa an ga wannan lokacin, kuma gashi ya tabbata. Yanzu abin jira shine a ga alƙiblar wannan kwamitin da kuma abubuwan da zai fito da su bayan wannan taron. A matsayin ku na ƙungiyoyin fafutuka da ke kawo goyon baya ga wato hukumar mulkin soja a yau, ya kuka ji da wannan kafa kwamitin da kuma inda abubuwan da za a dako daga su waɗannan kwamitocin da za su ba da rahoton su bayan kammala aiki na kwanaki 5?
To, assalamu alaikum. Lalle Malam Zakari, an sa kwamiti wanda za shi shugabancin assises da za a yi Nijar. Kuma kwamitin nan da an ka sa shi, kowa ya ga waɗanda an ka zaɓa.
Wanda an sa cikin kwamitin nan mutane ne waɗanda sun dace. Kuma assise kin ga mu muna fatar ta zamanto kamar kiyama assise kin nan da za a yi shi. Ni nika nufi ga kiyama kamar ya zamanto wurin da kamar babu wata alfarma da za a yi maka. Wanda ya cancanta shi zo can don shi aiki, ya cancanta a kai shi ya aiki. Wanda bai cancanta ba, bai kamata a sa shi ba. Shi sa mi nika nufi ga zancen alfarma. Alfarma ga matsayin kalmar ɗan Nijar, kamar alfarma a zo a sa ka ga wuri baka dace ba. Wannan muna fatan kwamitin nan ga a yi aiki da wannan wanda ya dace. Shi ya kamata a sa, a hidda son rai cikin tashi tahiyar nan, a kama a san mutanen kirki waɗanda ya kamata a sa. Tun da ba ta yiwuwa Zakari, nan mun ka zamna Nijar, kowa ya san kowa. Ai mutane kowa ya wani lokaci da an samu mutanen da sun ka tai sun haɗa kai da Turawa don a zo a yi bombarder Nijar. Yanzu mutanen ne aka so a saka a samu cikin kwamiti na assise su bata mana ƙasa. Ko kuma sa'ad da mutanen nan sun ce za su kai yaƙi su yi bombarder Nijar, ai mutane da yawa sun hito sun ce a ba su yarda da wannan tahiya ba ko? Mutanen nan kenan su alƙiblarsu sun dawo. Parce que sun yarda kenan da a zo a kai yaƙi Nijar, su ba su goyi bayan shi ba. Mais akwai waɗanda sun goyi baya a kai yaƙin nan Nijar don a kashe mutane, kuma yanzu su suna ƙoƙarin su zo su shiga wannan assise. Irin bai kamata ba, inda an wace 'yan Nijar wani assise za su shiga. Bai yiwuwa kenan Zakari, zancen da mu a gare mu. Ka gane ko? Wanda tun can le 26 zuwa yau wanda ya gane da ya kamata ƙasar ga tashi ta, shi ba da goyon baya cikin ƙasar ga a tahi da shi, ana iya ai aiki da shi. Mais wanda bai dawo daga rakiyar waɗanda ka ƙoƙarin su wace Nijar ba, wallahi cikin kwamitin nan ba a sa shi. Wannan shi ne babu wani harka, babu wani alfarma, babu wani harka, harka ta gaskiya ce musu. Tun da kwamitin nan muna so ne in an sa shi assise ɗin nan, duka bala'in da Nijar ta gani shekarun baya zuwa kan har le 26, a zamanto mun ba da bai ga matsalolin nan, matsalolin nan ba su Ba su tsara zakuwa Nijar.
sake dawowa.
Kenan don haka wanda duka yake da shi yana son ƙasar shi, yana da kishin ƙasar shi, yana shi bai yarda da ya ta ya haɗa kai da wasu banduka ko mutanen banza su zo su tarwatsa ƙasar ga. Shi da bai yarda da tahiyar CNSP ba, mais yanzu ya dawo ya yarda da ƙasar ga ita a gare shi, bai da wata ƙasa, yana iya tafiya da su. Mais kamar wanda a can waje ko wanda a can gehe mai ƙoƙarin a zo a wace Nijar, Zakari, wallahi wannan assise mu ba mu fatan mu ga ya shige ta, ba mu fatan mu ga ya matso kusa da assise ɗin nan. Kenan don haka yau abin da muke so ga 'yan ƙasa, da wanda ya tafi wurin assise, da wanda bai tafi wurin assise ba, da wanda a gida yana kallo, da wanda a daji yana sauraron assise ɗin nan ga radio, za a saki ga radio da télé, kowa zai ji abin da akwai. 'Yan ƙasa suna shaidu, suna jin abin da aka yi. 'Yan ƙasa abin da muka so gare su, duk wanda ya tafi wurin assise su kama mu Nijar da addu'ar da suka nan ga yi, don Allah ya sa abinta gaskiya ta hito ciki, gaskiya ta tabbata, ya zamanto dalilin zai sa kuma gaskiya ta ƙara gudana cikin Nijar daga yau har tashin kiyama. Kenan mu bisa ga wannan tahiya ce muke, bisa gare shi ne muke so 'yan ƙasa wanda sun kai da tahiya 'yan ƙasa, sun kai da su 'yan ƙasa ne, bisa gare shi ne muke so su ba da goyon baya, su zo a yi aikin ƙasa tare. Shi ne mu muka fata ga assise ɗin ya zamanto ya zan alheri ga ɗan Nijar da ɗan ƙasar Nijar.
Masha Allah.
Mai kishin Nijar kuma.
To madalla. Habibu, bari in dawo gare ka. Na ga kayi rubuce-rubuce lokacin da waɗanda suka gabace ka suke magana. Ban sani ba za ka dawo akan abubuwan da suka faɗi ne ko kuma akwai naka ra'ayi da ya sha bamban da su abin da suka faɗi akan wannan taron ƙasa da za a yi.
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, kan fara, ina gaida mutanen duka na Canal 3 da abokaina da muna da muhawara tare da masu aiki nan Canal 3 daga DG zuwa mai gadi ma da kanshi. Allah ya kara sa muku albarka. Ka bani dama kuma, kamar yadda na saba, ina roƙo Allah mai kowa mai komi, sojawanmu da suna fagen daga, Allah ba su sa'a bisa munafikai da azzalumai. Wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya kawo kwanciyar hutawa ne. Wanda suka ji mu, Allah ya kawo mu sauƙi, kuma Allah ya ba iyalansu hankuri. Zakari, lalle ka kawo magana yau, muhawarar nan na tabbata da lalle ya zo lokacin shi. Shi ami wannan assise kin da ana so a yi, wannan taron da ana so a yi, dan me ake so a yi shi? Na tambaye ka, ka bani amsa, dan me ake so a yi shi?
Ni na gayyato ka dan ka ba da.
Ok, ana so a yi shi ne biskan kamar dai ya zama abun da Niger ana zamna Niger sabuwa bisanta, kamar pilier kenan, ko ba haka ba? Shi ne ana so a hau da Niger sabuwa bisanta, a gina, a fara gina, ko ba haka ba?
Si je peux, a aza ƙasar Niger bisa turba.
Voilà, turbanta shi ko, kamar yadda za a gina ta sabuwar Niger kin. Kenan wannan ya kamata assise kin yadda ana yi shi, a yi shi da lalle kowa bai iya zuwa, saboda mu nan ga miliyan 27 ne, ba mu shiga, kowa bai iya shiga. Amma mu abun da muke so, in ana yi shi, waɗanda aka cira, wanda sun ce sun amince suna zuwa, da wanda aka zaba da wanda ba a zaba ba, su tabbata da wani abu. Wata rana in kana tune, Tchiani ya yi wani magana, yake mu wanda suka bi mu lokacin da ana so a kawo mu hari, da 'yan kasa sun yarda da mu, sun ba da kansu saboda a kashe su kayan a kai gare su. Abu alkawal guda zai doka mutane, shi musulmi yake shi bai so duniya. A shekarun su bai so duniya. Shi ne abun duniya bai saye shi ba. Abun da yake so, yana so ya gyara Niger. Kuma ya cuce talakawa, Allah ya cuce shi. Kenan mu daga nan mu yayi magana. Mu babu magana da za mu yi banda kuma ya san da Allah yana nan. Kuma Allah bai tsoro Tchiani, Allah bai tsoro kowa. Kenan in ya ɗauki wannan alkawari gaban talakawa, ana so a kawo zabi, a kawo raguna, a kawo tumaki, a sa cikin assise kin nan, ba ruwanmu, alkawari ne ya doka tsakaninmu da Allah. Kuma yake ya yarda da, yake in ya ci amanar mu, Allah ya ci amanar nasu da kansu. Kenan mu a wurin mu, yana so ya kawo akuya, ya kawo zabi, ya kawo wanda ya ga dama, ya sa cikin assise kin nan, ya tabbata da Allah shi ya doki alkawari gaban talakawa, gaban Allah. Kuma mu muna cikin CNSP ko ba mu da shi, mu kasan muke so. Wai ba Tchiani muke so fa. A'a, tun bai zo muna Niger, muna so Niger. Da ya zo kuma yana bar mu muna so Niger. Kenan mu ba tare da Tchiani muke, tare da kasan mu yake gaba. Kenan wanda aka cira, su ne za su diba kansu. In akwai masu mugun hali cikin tahiyyar nan, in akwai wanda akwai wasu abubuwa cikin kanunsu cikin tahiyyar nan, su tabbata da alkawali ne aka ba su, amana aka ba su, amanan da Niger sabuwa da muna son gina. Kenan mu ba mu ce mu zo ko an kira mu ban zuwa, balle ni ba kira ba. Ba ma so a kira, balle inda akwai an kira centrale syndicale muna kai mutane. Amma ni ganin da na yi, wani ya tai ko ni na tai, a san wani abu, ba zancen kowa ya tai, ba mu ya zo duka. Amma mu san da alkawali amana ake nan gaba na Niger sabuwa. Kenan cikin tahiyyar ni abun da na gani bai dace ba, ban zuwa bisan shi. Mais abun da na ga da ya kamata a yi, cikin an diba wannan kasan, kaman kashin 94 da 5, ko ba haka ba ne? 75.
75.
Na Duka yara ne.
75. Matasa.
Matasa ne. Wannan ya kamata, kuma maganan da ana yi biskan Niger sabuwa kenan, avenir kin matasa ake so a gina. Ba a yi doko sohi a bar yara cikin écrasante majorité, bai kamata ba. Su ne ya kamata su yi mahi yawa cikin wannan tahiya.
Su zo su faɗi matsalolinsu.
Matsalolinsu, su ne ya kamata yi. An yi kuskure nan wajen, kuma ba za mu daina faɗi ba. Mu da muna bi magabata ba muna bi su ne akan muna makayu, a'a. Muna bi su ne don mu sa su bisa hanya da ya kamata. Niger tamu ne duka. Shugaban kasan mu shine Tchiani, amma kasan ban da mu shi bai shugaba. Kenan ya san da mu duka muna compléter kasan, yana bukatar mu duka. Kana gaba kana bukatar talakawa saboda in ba da shi baka da iko. Mu ma kana baya kana so mai shugaba saboda in ba da shi baka da kasa. Kenan su diba wani abu. Akwai matasa da ya kamata, su ne ya kamata. Akwai wanda an doka, ka gani, wanda suna cikin harkan conférence nationale suka sa kasa cikin abun da muke yanzu. Akwai wanda suka constitution na lokacin Baré suna cikin wannan tahiya. Akwai wanda suna yi constitution na lokacin Salou Djibo suna cikin wannan tahiya. Akwai wanda suka zamna shugabannu kasan nan, suka sa kasan nan baya, suna cikin wannan tahiya. Amma ba zan ce nasu halin su bai canja, a'a, su tabbata da wani abu. Ko abun da suka doka in bai amince da talakawa, da tahiyyar talakawa, ba za mu yarda da shi ba. Wannan su san da shi. Ba wai wanda ana kai, a'a, abun da suna hidda da talakawa in sun amince, in ba su amince ba, ko Tchiani bai hana mu kai gare su. Wannan ku san da shi. Abun da suna muna so su gane, ba saboda an zabe su ne za su yi talakawa abun da suka ga dama. A'a, amana aka ba su na talakawa, na sabuwar Niger. Kenan Su tabbata da in sun yi abun da bai dace ba da tahiyyar rayuwar talakawa, wallahi Tchiani bai hana mu kai gare su. Kenan su san abun su da alƙawarin su.
Na gode, mun sake dawowa. Bari in dawo gare ka, Anda. Tunda wannan zancen ya taso, ana ta cece-kuce a shafukan sada zumunta, a fadodi, akan cancanta ko kuma rashin cancanta na waɗansu su tafi ko kuma waɗansu kar su tafi. Kamar yadda Habibu ya ce, Nijar akalla al'ummominta sun kai mutum miliyan 27, kuma ba duka ne za su tafi ba. Cikin takardar jerin suna da na gani, wanda za su halarci wannan taron shine mutum 674. Amma bai hana waɗansu na fara nuna damuwa da kuma waɗanda ake son a sa cikin wannan tafiyar, waɗanda ake ganin kamar ba su cancanta ba, kamar yadda ka fara ɗauko zancen ɗazu.
To alhamdulillah, yau cikin tahiya, Malam Zakari, kamar da muka faɗi na kullum, kar ya zamanto cikin tahiyar gida, tahiyar gari ko tahiyar ƙasa, akwai waɗanda ka gida wasu na maisa ƙasa cikinta, ba a samun galaba. Abin da muke so a gane, don muna kyautata zaton yawanci mutane 'yan ƙasa nagari sun gane da wannan déjà. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai doka da oda, kamar yadda kamar da SG ya ce, mutum miliyan 27 har da daƙiƙa a cikin ƙasar ga. Muna kyautata zaton jagororinmu har yanzu muna kallon abun da suka furtawa biyo bayan 26 ga watan Juda zuwa yau. Duka yawancinsu jama'a ne masu halin dattako, masu magana da sunan ganin cewar sun keto haƙƙin jama'a 'yan ƙasa ga baki ɗai. Yau mu muna ganin da waɗanda Allah ya sa sun ka gane, tunda ko mu da a tare su Allah na sa mun ka gane da ƙasar Nijar ta yi mun da wata ƙasa. Shin mahwari mun ka ce babu ƙungiya ko ƙasar da za ta cewa ta kama ƙasar mu hari. Mun yara mun bayan ƙasar mu, an ba mu bayan wani ƙato ba, babu ƙaton da mun kira sunan shi. Amma mun ce akwai mutane mazaje masu alƙibla kamar su General Abdurrahman Tchiani, wanda ya faɗa mana ummul uba'isa waɗanga abubuwa sun ka biyo baya. Mun ka ce muna goyon bayan ƙasarmu da izinin Allah ta'ala, da ƙarfin Allah za mu kama mishi domin abubuwa waɗanda sun ka taushe ƙasarmu mu samu su zama tarihi cikin ƙasarmu. Shin mahwari kaga jama'a ƙauye da birni, ko ina da ko ina, da masu sa kuɗinsu, da masu sa ƙoƙarinsu, da masu sa har irin wanga zama da muka yi na batu na muhawara don ganin cewar ƙasarmu ta zama dawo bisa farki na gari, ana yi kuma ba za a gaji da yi ba. Shin mahwari mun ka ƙara faɗa musu maye maye jagora waɗanda Allah ya ba kiwo, kar su yi sake su saurari magana 'yan amsa shata, kar su yi sake su saurari magana 'yan kazagi, don ƙasar Nijar ta wuce kazagi. Nijar abin da ta kaso yau zaman lahiya, yau abin da Nijar kaso yau da zamanto duk irin abin da an kai mugu bana ya zama tarihi, insha Allah ya shahi. Muna kyautata zaton niyya ga wadda aka da majalisar su shi. Muna ganin irin abubuwa wanda suka yi na ganin cewar sun daɗaɗa ma talaka da rai. Ya zamanto su ba da alƙibla ta gari ga wannan kwamiti babba da an ka haudo don shi yi wanga aiki so matari, kamar yadda kamar Abdulaziz ya ce, babu lokaci ƙwarai wanda an ka ba su ga yanzu don su yi magana ga baki ɗai, su yi bita bisa duk abin da ya shahi abin da ciwon ƙasa. Amma mun yi imani da za su yi so mu taɓi, za su yi introduce ɗin magana wadda za a ci gaba developing insha Allah rabbi har ƙasarmu ta dawo ta farkin demokaradiyya. Fata wanda muka yi ma magabatanmu, kar su so rai, kakka ce wane ɗan uwata na, wane ƙanan matata na, ko kuma wane, wane, wane na. So ƙasarka, dan in kai wannan za ka yi kumya, ba za ka samu galaba ba. So ƙasa, ka so har wanda bai son ka ba. Mu fatar da muka yi, har waɗanda Allah bai sa sun ka gano ba da ƙasarmu ya kamata ga yanzu a kama mata, to zamanto sun yi muna fatan alheri, wanga zama da za a yi ya zama zama nagari, ya zama ummul uba'isa ƙasar Nijar ta zama misali cikin ƙasashen duniya. Muna son halaye namu waɗanda ba nagari ba, mu duka, da mu jagorori, da waɗanda a cikin kwamitin, da 'yan horar hula, da matasa da tsohi, duk mu zuba su, mu kawo halayen gari domin mu taimaka ma ƙasarmu, saboda mu gama ƙarhi da ƙarhi ƙasarmu ta shiga sahun gaba ga duniya.
Na gode. Bari in dawo gare ka, Abdulaziz. Cikin wannan tafiyar, kamar yadda Habibu ya taɓo, babu mamaki kila an rago wani ɓangare. Kana ɗaya daga cikin wanda ke jagorancin wata ƙungiya wadda ke kula da rayuwar matasa da kuma abin da kawo samar da sauyi a ɓangaren dimokuraɗiyya.
An ga ga alama za a yi wannan tafiyar na haɗuwan nan, matasa ba su da wakilci sosai a ciki, kuma an sani cewa matasa su ne ƙashin baya ci gaban kowace ƙasa. Ya kake gani idan za a yi wannan tafiyar da kuma sauye-sauye da za a kawo akan abin da ya shafi su matasan, ka a yi tuya a manta da albasa?
Bon, ina son dai in ɗan gyara.
Ka ɗan kawo
ɗan gyara kaɗan. Ba ni ba ne shugaban ita wannan ƙungiya.
Na'am.
Ba ni ba ne, ni daraktan zartarwa ne.
To.
Directeur exécutif.
Directeur exécutif.
Président fondateur.
Wadda a shugaban ƙungiyar sunanta Madam Mamman Muhammadu Balkisu.
To, na'am.
Wadda a yanzu ita ce a shugaban ƙungiya. Tunda ni ƙungiyar na yi mandat ɗina biyu. Tun ma ban shekaruna na matashi ba su yi wani ƙare mandat na biyu.
Ka bari, ka bari, ka bari.
Na koma, aiki wani wuri.
ka koma
Don ka yanzu daga baya ni aiki ne nake yi a cikin ƙungiya.
Kai matsayin ma'aikaci kake cikin To shi kenan, ka
Voilà. wannan yara.
Ok.
To, shi wannan taro, lalle in an ka yi shi, mu abin da muke gani kamar yin shi da za a yi, in an ka aza shi saman balance, ya yi muna kamar analyse ɗin dawa, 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 dawa za su tafi. Kamar da in mun ka aza Mu in mun ka aza, kai in ka aza tarawa ka karan da ba abin da za ka yi.
su saman balance, ma'auni.
Amma mu kamar a yi taron, saboda yana cikin abin da shugaban majalisar ceton ƙasa, président ɗin CNSP ya yi annoncé, kamar étape na tahiya zuwa inda za a kai ga mulkin demokaradiyya. Kuma in kun kai nazari, mu inda son mu ne, sai a ce matasa an ba su matsayi, ba wai zaman sun zan participant kaɗai ba kawai.
Kawai su zama 'yan kallo.
An ba su matsayi, matsayi, matsayi. Ana iya yin da rapporteur généraux adjoint, adjoint, par exemple, kamar rapporteur biyar da an kai. A ce an ɗauki rapporteur général adjoint ɗa biyar, waɗanda matasa ne za su koya, za su yi aiki tare da waɗannan les cinq rapporteurs. Kun ga kenan ko da ake ƙare wannan abu, Sun sami wani abu na koyon aiki.
sun fahimci wani abu.
Gobe in tunda suna gobe da za su zama shugaban ƙasa, za su zama minista, za su zama, kenan kamar wannan dama da aka ba su wata dama ce ta buɗa musu. Kuma an gyara musu CV ɗinsu. Tunda Niger ba ta iya ɗaukar mu duka, kenan wasu kaga in sun bayan wannan aiki da sun kai, sun shiga cikin ƙungiyoyi na ƙasashen duniya, ko sun sami, za su sami wasu matsayi a nan Niger su yi aiki wanda kowa zai jin daɗin shi.
wata fasaha,
Wannan inda dan son samu ne da gare mu abu ne wanda bayan haka ne wajen vice-président, vice-président shi ma experience ce. Ana iya a sami matasa da yawa cikin Niger waɗanda suke iya samun wannan matsayi na vice-président don su koyi wani abu. Kina kamar shirin gyara ne ake, kamar ai musu abun don saboda su sami experience, don saboda gobe su sata en valeur. Cikin les commissions da wane ne duka wannan. An ka dibi ga wannan, kamar inda abin da za mu iya ba da ra'ayi na mai déjà an yi. An yi kuma déjà an sa ranar abin da zai yi. Kun ga abin da ya kace hanzarin kai wani nazari ka ba da wata shawara ka wani abu. Déjà an sa rana. Bayan wannan, in kun ka ɗauka matasa, an ba da Conseil National de la Jeunesse. Conseil National de la Jeunesse ita ce ƙungiya wadda adda damar ta yi magana da yawun matasan Niger duka gaba ɗaya. Kuma in ta yi, su ne adda légitimité et même de légalité, tunda ba a jima ba da matasa, ƙungiyoyin matasa ne ke gamuwa, commune, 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 commune.
Aka kafa wannan majalisa.
Su zaɓe su. Ba ma a kafa ba, su ne ke zaɓe a zaɓa. Don a su ko na commune su zaɓi na département, na département su zaɓi na région, na région su zaɓi national. Donc an ba national guda 10. In kun ka ɗauka communiqué ɗin ministère de l'Intérieur, ministan na cikin gida, duka région an ce matasa suna da Suna da wakilansu.
wakilci.
Don ba wa'ancan 10 ɗaya za ku yi lissahi da su. Bayan haka nan ai lissahi da yan USN da wane ne da wane ne duka abin sai a kamar Da yake ba cikin mulki ne ake na wanda na représentativité ba. Ana ni da gani na kamar wannan ba shi ba zai, kamar wannan kan mu mai da hankalin mu bisa ga ya kamata a ce Wa'anda an sami kashi 60 ko an sami wane ne, insha Allah.
an yi kaza.
Duka yanzu dai da abin ya zo lokaci ba a ba da shi balle ma a yi wannan abu. Amma ya kamata don saboda gaba nan na nake jin daɗin abin da Habibu yake faɗi, saboda ba yanzu wannan abu étape farin ce an kai. Bayan ta akwai wasu abubuwa da za a yi, kenan ya kamata a tuna da su waɗannan matasa. Tahiya, yanda yanzu ne zan zuwa sama inda tambayar da Saboda kai wani kace mini in kamar ita ƙungiyoyi irin namu, in wasu, lalle mu wannan abin mun ga ana yin shi.
a gurguje saboda lokaci.
Mun ga an yi communiqué, an ce ga yanda za a yi, ga abin da an ka ba da. Mun ji an ce ƙungiyoyin farar hula suna da kashi, suna da mutum 50 da ya kamata Amma ba a faɗi ba ya ne za a yi mutane
su wakilce su. wakilcin zai kasance.
Mu ko ba tahiya za mu yi ba, mu shiga neman ƙaƙa za a yi da ko mu tai mu ga wani mu ce shi rubuta muku wani abun gashi. A'a, wannan ba shi. Mu duk wanda zai tafiya, Allah ya sa abin da za shi ya kawo tashi gudunmuwa, ya zan gudunmuwa cikin tahiyar ƙasa. Duk wanda zai yin shi, ba dole sai an yi ƙungiyar mu ba, ba dole sai an yi da ƙungiya wadda mun ka sani ba. Mu dai ya zan waɗanda za su zuwa, aikin da za su yi ya zan zai unhwani ƙasa. Kuma duk wanda zai tafiya ya san da kamar amana ce aka ba shi na shi wakilci mutane. Kuma mutane su diba su gani, ko amana an ka baka, kuma an ka baka kwana 5. Kenan abin in an zo, sai in ce ya zan kamar hajji, babu dare ba rana. In an zo ba zuwa ne za a yi ba, kai zamne, kai
ta shan shayi, shan shayi da
kai ta sauraron wasu, ko kai ta kwana, ko ko ka hito da wani wuri ka zo Yamai ka shiga cikin, ka shiga kallon abin gashi.
kai ma sai ka ba ta
A'a, abu ne wanda ake son ka kawo taka gudunmuwa don saboda wasu abubuwa waɗanda ake ganin an yi ba daidai ba a gyara cikin tafiyar ƙasa. Don saboda
Bari mun dawo da sauran bayanai. Bari dawo gare ka, na kai wa'ansu rubuce-rubuce, za ka ɗora akan rubuce-rubucen da kai ne mu ce.
Bon. Malam Zakari.
Na'am.
Ka san duka abin da ba gaskiya ba,
gaskiya ta fi shi gaskiya.
Kuma duka abubuwan da ake yi, kamar mutum ka bari kana warwarewa. Ni nika nuhi da wannan. Ka gane ko? Kamar mutum a bari ana sata kuma ana buɗewa. Ka gane ko? Duka in mun yarda da ma muhawarar da duka muna yi dan Allah ne, kuma muna yi ne fi sabilillahi mutane su gane. Gaskiya gane. Kenan akwai wata gaskiya wadda ya kamata mu bari ta riƙa bayyana cikin maganganun.
To, mu faɗe ta, mu faɗe ta gaskiya.
Yanzu nan ga bisa waga muhawara da muke, Zakari. Kaga yanzu kamar bisa ga wanga kwamiti da an ka sa na assises, bisa gare shi ne aka zancen mutane kaza, mutane kaza. Su ce jeunesse sun yawa, jeunesse ba su yawa. Ka gane ko? Mais duka nan da mun kai magana, har bisa yanzu ni ban taba ganin wanda kamar ya ce bai yarda da aikin da CNSP ka yi ba. Ko ya hito ya ce a bai yarda da hidda shugabannin CNSP bisa ga abin ga décision ɗin da Matakan da suka ɗauka.
matakan da suka ɗauka.
Parce que duk in ka ji mutum sai ce a ya yarda harka ta, mais in mun yarda da tahiyarsu daga ciki har cikin zuciya, kenan ya kamata waɗanda mun ka ɗauka, dokokin da sun ka ɗauka, mu yarda da su daga ciki har zuwa waje. Mi nika nuhi ga wannan? Ni Zakari, ni fi sabilillahi, Allah ya bani lokaci, ya bani sa'a da mambobin CNSP har président yana zaune, mun zamna mun yi magana su face à face haka yadda muke zaune da. Est-ce ka gane? Kuma mutane wani in ka saurare su, wallahi ka san da ƙasar gata sun ka sa gaba, kuma duka duka souci su na yadda za a yi Niger cikin gurbin da an sa ta na halaka su hiddo ta ko wannan da su. Kenan bisa ga wannan, ni ban ce ma kamar in sun yi wani abu ko sun yi kuskure, wallahi sai da cikin rashin sani. Mais wallahi ba kuskure na ganganci ba. Tun ni na ji kalamansu kuma na ji son ƙasa cikin kalamansu, kuma ni na san da dan ƙasa ne suka nan
koko. Bon, ni kila Mohamed,
yanzu muna zancen,
bari zan baka tawa fahimtar maganganun da mutane suke yi. Wai Ba wai su matakan da suka ɗauka ne ake shakku a kansu ba. Ba mamaki waɗanda aka sa a gaba ɗin Su kauce akan abin da su manuhohin da su mambobi na majalisar ta suke Na'am.
Assalamu alaikum. Saurara ka ji, saurara ka ji wanga. Su kauce, ai assises kin gar za a yi ligne ligne ne za a tracer waɗanda za a bi da a hidda Nijar cikin doka ko cikin matsalar ta shiga ko. Kenan ya za a yi a kauce? Cikin mutum 600 da wani abu kake zance. Kai yanzu duka mutum 600 da wani abun ga ana cewa cikin kuskure na suke, muna bisa gaskiya. Ko mutum guda ne san gaskiya? Saurara ka ji. Kuma zancen da aka yi na kamar jeunes, ils ne sont pas représentés ko wani abu. Duk wanda ka wanga zance ya jahilci tahiya, bai san yadda tahiya take ba. Niger duka wanda da ya ba tahiya ga ta CNSP ƙarfi, kana ji ko? Wallahi structure in ka ɗauka ba na jeunes ba, har na tsohi da na jeunes duka kaf. Structure ni dai waɗanda ni sani sun yi wajen nawa, waɗanda duka an yi memorandum. Memorandum kamar sun zamana sun yi lissahi matasa, matasa jeunesse da mayya da wani structure da wanda yake harkar da Conseil de la jeunesse, ka gane? Duka sun zo an yi memorandum, duka babu wanda bai memorandum ba, an kai déposer. Kenan abu ne wanda duka Niger ba su yiwa su tahi wurin assises kin. Me za a ɗauka mutane waɗanda za su wakilta su? Yanzu yadda shi ya gani, ni na da magana da yi. In ka ɗauka Conseil de la jeunesse, structure ta jeune yau, tun da yau ita ka wakiltar duk matashi na ƙasar Niger. Kuma ita an légalement ita ka wakiltar matasa. Structure kin nan na jeunesse, ai shi in an ce su kawo ko mutum 10 da ya gayi ne, ai mutum 10 nan ba dan kansu ne za su zo. 10 nan za su wakiltar duka 'yan matasa na Niger. Kuma matasan Niger duk structure kaf ɗinsu babu wanda bai memorandum ba ya ba da. Kenan zancen a ce babu wani matasa, ni wannan zance kamar bai kama hankali na fi sabilillahi. Ni na san abin da ke. Kuma na san da ko ba su tahi ba, takardar su ta tahi. Kuma cikin takardar da sun ka ba da memorandum ɗinsu, za a ɗauka a yi lissahi a ga abin da a ɗauka ciki, a ɗauka. Wanda ka son gyaran huska, a gyara huska. Wanda ya kamata a hidda shi, a hidda shi na cin gyara ne. Kaga kenan kowa yana tahiya. Kuma kowane Zakari, in ka ji an ce Allah shi bi kowa da aniyar shi, in ka ji mutum yana ya zabura, ka gane, wallahi bai da aniyar ƙwarai.
Na gode.
To cikin tahiya ga Allah ya bi kowa da aniyar shi.
To, mun gode, mun gode, mun gode. SG, wannan al'amarin tun ba a je ko ina ba akwai cece-kuce, mu ya kamata mu je ba, mu ya kamata mu je ba. Amma akwai waɗansu bayani ke cewa ma waɗansu ma na son su ƙaurace wa wannan taron. Ban sani ba, ya kake fassara rashin fahimtar juna tun ba a shiga zauren taron ba da ya fara hitowa tun daga bayan fage?
Zakari, ka san mu duka da muna ke, kamar abin da Nasir ya faɗi, mu ba mu ce ba mu yarda da tahiyan CNSP na farko kenan.
Ban ce kun ce ba ku yarda. Non, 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 da kai magana, ni ma da kai, sai aka ji. Non, non, il faut arranger ta phrase. Ni ban kama zancen.
Sun amince da tahiyan CNSP, ko ba haka ba? Babu wanda yake bai yarda da tahiyan CNSP a Niger. Abun da muke tsoro, za mu faɗi ta gaban kowa a ji ta. Shi an me? Yadda ana dokan mutane, mutane akwai yawancin da aka doka da kuma 'yan kasa ba su yarda da su ba, ba su yarda su yi magana a sunan 'yan kasa. Sun san da su. Kowa ya san da shi. Shi ma shugaban kasa, ni ban yi magana da kamar yake na gare ka nake, ni na wuce wannan. Shugaban kasa da ya zabi, ya shi da wani takarda, ya san da akwai wasu cikin mutane da 'yan kasa ma ba su yarda su yi magana a sunansu ba. Shi ya sani, ba shi zai ɓoye wannan. Kuma shi ba porte-parole CNSP ba ne, ba porte-parole wani ba ne. Mu a sunan mu na 'yan kasa na abun ga farar hula za mu magana a kowa. Mun daɗe muna kokowa tun su wannan suna ɓoye, mu sai ya san wane ne, kuma shi ma sani. Ni tun mutane suna ɓoye, ni ban taɓa ɓoye ba, kuma ban taɓa mafarkin tsoro. Mutum guri biyu za a yi kai ni, in ba kaso feji, wannan kuma ban tsoron su. Abun da nake faɗi, akwai wanda aka doka kin tahiyan da 'yan kasa ma in ka tambaye su ba su yarda su yi magana a sunan 'yan kasa. Suna kin tahiyan nan. Kuma in ce maka wannan jeunesse da aka ba su, abun ga mutum 10 aka ba yara, Conseil national de la jeunesse, mutum 10, alors que suna 75% de la population. Akan mi? Kuma nake maka wanda suka bata kasan nan tun conférence zuwa nan suna kin tahiyan nan. Kowa ya san da su. Akan mi? Kuma an ce shugaban 75%, soyin shugaban kasa ba su uku. Ko ba haka ba? Ba su uku, mutum uku. Shugaban kasa soyi su nawa ne waje?
Su uku ne waje.
Uku ne waje. To akwai wasu shugaban kasa da 'yan kasa ma ba su yarda su yi magana a sunan 'yan kasa. Suna kin tahiyan nan. Wannan mu za mu faɗe ta gaban kowa, ba mu tsoron kowa. Akwai wasu shugaban kasa da ya kamata kai
Na yarda ma Bazoum ya yi tayya, Bazoum ma sake shi tai a sunan wasu da wani shugaban kasa ne yana zuwa.
Wannan ra'ayinka ne ko?
Wannan ra'ayin 'yan kasa da yawa, in an tambaye ko an tayi référendum, an san da wasu wani ya tayi ma gari Bazoum ya tayi. An san da shi. Kai kasan nan muke, muna so mu gyara. In muna so mu gyara, mu gaya mu juna gaskiya, mu gyara kuma mu canja halayen mu. Shine. Banda shugaban kasa, akwai wasu mutane da aka sa da su ne suka yi constitution na lokacin Baré, suka yi constitution na Conférence nationale, suka sa kasan da cikin ta yadda take. Wannan mutane ba su ma kamata a su yi magana a sunan 'yan kasa. Amma duk da aka ce étape ne, kenan ana gyara gaba. Mu a wurin mu a gyara gaba. In an yi kuskure yanzu, ba zai hana gyara. Mu wurin magana da muke, kar a yi gobe kuma a ce wa'annan mutane za a fara kira. Saboda kasan nan mun ce étape ne zuwa demokrasiya. Ka gani 'yan kasan Nijar ka tambaye su, cikin majorité ba wanda yana so mu zama mu tai demokrasiya, saboda an san abun demokrasiya ta aihuwa mu cikin kasan nan. Yawancin su, nake yawancin su, kai ba kai mutum guda ne. In aka yi yawancin mutane ba su ma kai demokrasiya, saboda mene muna ba demokrasiya muke tsoro, wa'anda suna animer demokrasiya na Nijar. An taɓa yi shi a lokacin Baré, an gyara kuma an zo cikin tahiyan. An taɓa yi shi a lokacin Salou Djibo, an gyara kuma an ta cikin tahiya. Muna tsoro Tiani kai yayi kamar erreur na Baré da Salou Djibo. Kenan kan mu sa Nijar sabuwar da take, ya yi hattara, ya san mutane da muna jira, aikin da muna jira gare su, sun ce suna yi da cikin kunya. Kenan ka a sa wanda suna samun cikin kunya cikin tahiya. Suna yi gyara. Yanzu ne, yanzu aka fara, amma bai hana gyara. Mu abun da muke so, ba wai Anda ko wannan ko Nasir ko ni ne tai, a'a. Abun da muke so, wanda ana sa gaba, su san da amanan kasa ake nan gaba su. Kuma da su ake fara. In kasan nan ta barbace, su ne ciki. In kasan nan ta gyara, su tabbatar ana taba musu. Duk wanda suka yi erreur baya, suna yi su gyara. Ko wanda na faɗi nan, suna yi su gyara. Amma in sun gyara, bai hana 'yan kasa su yaye musu ko su taba musu. Amma in sun sake su, in abun da bai yi ba, su suka saba, su ne za ke dama, an ke dama ka sa su yi. Amma su yi hattara. Niger wannan, da ake sabon Niger, wanda ya san da an bashi amanan wannan, ya san da aiki nashi ba na kanshi yake yi, na kasa yake yi, na gaba. Na Niger sabuwa take yi. Kenan mutum yana abun da programme shi da kanshi ko na iyalin shi, ya hidda shi. Saboda yanzu 'yan kasa ba za su yarda reni wannan da aka yi mun baya ba. Wannan ba mu yarda da shi.
Na gode.
Kenan su suna gyara. So in ba su gyara kuma, Allah ya raba mu da su.
Na gode. Anda, kowa, ana fatan a dawo bisa kan tafarkin dimokuraɗiyya, amma kuma har yanzu akwai waɗansu daga 'yan ƙasa da suke ɗarɗar na a dawo bisa kan tafarkin dimokuraɗiyya, gani irin abubuwan da ta shuka a shekarun baya. Kuma kafin a je dimokuraɗiyya ɗin, dole sai an shirya irin wannan taron wanda shine zai ɗora ƙasa akan turba na fuskantar wannan dimokuraɗiyyar. Me kuke fatan ganin su waɗannan da aka ɗora ma wannan nauyin na fara yin shawarwari da kuma diba dokokin na ƙasar da za su ɗora ƙasar fuskan dimokuraɗiyya su fi mai da hankali a kai da a kauce ma kurakuran da aka samu a baya?
To, alhamdulillah, Malam Zakari, ina kyautata zaton wannan tambaya taka mai muhimmanci ce ga duk 'yan ƙasar Nijar masu sauraron mu. Kuma za mu yi didan gwargwadon mu faɗin abin da muka sani. Yau ina ganin ba wai tsoron dawowa za a yi farkin demokaradiyya ba. Dan da farkin demokaradiyya ba wani mutum ne ko mahaluki da zaune ko da tsaye zai ce ya ni wanga lokaci ya yi min wancan. Al'amari ne na ƙasa. In ka ɗauko wanga zama, shina cikin ummul uba'isa gyaran tahiyar. Yin ta kusa-kusa ko nesa, e ko a'a. Shin mahwari mun ka ce a gyara wando tun da wuri-wuri, ba sai an zo an zauna bisa macaga ba. Muna ganin alamun kar a ji tsoron komowa farkin demokaradiyya, amma a yi ƙoƙarin ba da gudunmuwa ta gari bisa ga irin wanga zama da za a yi masu mahimmanci, waɗanda bi iznillahi ta'ala da ƙarfin Allah za su sa duka takardunmu na ƙasar Nijar waɗanda muka ganin alamun an yi su ba daidai ba, ko kuma an yi su kamar da SG ya ce ba cikin lokacin mutane ba su da wayo ba, ba cikin lokacin gudunmuwa waɗanda ya kamata su ba da gudunmuwarsu ba. Yanzu kowa ɗan ƙasa shi ba da gudunmuwar shi. Shin mahwari muka ce kai Zakari ba ja ba gaji da cewa ba. Ba mu son mu ba mu cikin halin wariya. Son muka yi rawa ta ɗogal ta bambanta da rawar zawara. Shugaban ƙasa mai girma mai daraja Général Tchiani, Allah ta'ala ya kashi bisa karagar mulki. Yau na yi imani da waɗanda ba su so da waɗanda ka son, dole za su hankuri. Bale ga ganina ban da wani sikeli mai aunawa, amma ina kyautata zaton waɗanda ka ƙamna Shugaban ƙasa Tchiani shi zartar da wanga iko su yawa. Abu guda suka fata gare shi, Allah ya sa shi gamu da mutane nagari su kama mai, da masu ikon da kuma waɗanda ka fafutuka don ganin cewa sun ba da gudunmuwarsu. Kaga wanga zama akwai abubuwa da yawa da in an ka kiyaye su za su taimaka ma ƙasarmu, za su taimaka muna, sannan za su taimaka muna ganin cewa da za mu zo farkin demokaradiyya da gaugawa ko ba za mu zo ba. In mun ka zo mi an matsala, in ba mu zo ba mi an matsala, in mun zo mi alherinta, in ba mu zo ba kuma da gaugawa mi alherinta. To kenan shine nika so, kamar da nace magabatanmu, wa'anga mutane da Allah ya sa an ka zaba, su yi ƙoƙarin ganin cewar su ba mara ɗa kumiya. Duk yadda an ka yi sai an ce wane ɗan gungu kaza na ko kuma wane ɓangare kaza ya kasu. Duk irin yadda an kai cikin ƙasar Nijar, tunda 'yan Nijar muke, kowa ya sarau kowa. Amma fatar da muka yi wa'anga jama'a da Allah ta'ala ya sa sun ka hayo za su wanga aiki, su sa ƙasar gaba. Duk wanda kai musu tsammanin ma wani abu, to su kwatanta mai da ba haka nan bana. Su za su yi ma Allah, su yi ma ƙasa, kuma su yi ma hukumomi da sun ka ba su wannan aiki, wannan kiwo da sun ka ba su, dan za a tambaye su lahira. Mu a matsayin mu na 'yan horar hula ko a matsayin mu na mu kiyaye na ganin cewa kawan muna adda abu, ba mu da abu, abin da gare mu ƙasa. Duk irin yanda muke, muka goyon bayan CNSP, ƙasa guda ta gare mu, ba mu hi kowa ba. Mun dai diyar na da ta CNSP saboda mun ga tana yi. Mun ga kuma alhamdulillah ƙasar mu ce. Ba a yi shawara da wani can ba don mu shigo cikin ƙasar. Ba za a shawara da wani can ba kuma a ce mu yi aikin ƙasa. Kenan abin da muka so son muka yi kan wage ya ware, wanda adda kai cikin ramin shi dushi ga hili. Hisan da mu fatan mu shi na ƙasar mu, duk ƙuraƙuran da an kai samu da wasu cikin rashin sani, wasu da gangan, Allah ta'ala shi taimake mu ga yanzu duk mu gyara su. Allah ya sa ya zamanto wanga matsaloli da gare mu na rashin tsaro da rashin jituwa har yanzu kan in son samu na ma a dawo ta farkin demokaradiyya, amma da takardu masu muhimmanci. Saboda na yi imani da komi nisan jiwa ƙasa ta. Yau ba ni ka cewa ba na gindaya demokaradiyya ko Abdulaziz ko Zakari, a'a, ƙasa ka gindaya cikin irin wanga zama. Kenan mun fata da muka yi zama wanga shi aiho mu na alheri. In demokaradiyya, in ba demokaradiyya ba, ya zamanto ƙasanmu, talakan ƙasa, ya zaman gashi shiga cikin halin waya, shiga cikin halin ƙasar shi ta, shina da inci yanda ya kamata dangantar da dokoki sun ka gindaya.
Na gode.
Mai hukumomi kar su yi zaɓe wane ɗan wane ko wane a wane, a'a, su so ƙasa, su yi aiki don ƙasa, bi iznillahi ta'ala Allah zai kama musu su cika gurorinsu na alheri.
Na gode. Abdulaziz, bari in dawo gare ka. Ku 'yan fafutuka ne na ganin cewa an tafiyar da iko a cikin tsari na demokaradiyya. Idan kai la'akari da halin da ƙasar ta Nijar ta shiga tun ranar 26 zuwa yau, abin da ya sa kila demokaradiyya ta fita rayukan cikin zukatan waɗansu daga cikin ƙasa shine salon tafiyar da mulki da kuma jagorancin al'umma da waɗanda ake zaɓa a tafarkin demokaradiyya ke gudanar da ƙasar, ke jagorancin ƙasar. Ya kake fassara ko kuma ya kake ganin ya kamata a ce su waɗanda ke ikirarin demokaradiyya ko kuma waɗanda ake zaɓa a tafarkin demokaradiyyar su sake salo na shugabancin al'ummomin da suka zaɓo su, suka ba su amana na jagorancin ƙasa?
Zakari, na gode sosai da wannan tambaya. Ai in ka yi lissahi duka abin da mutane ke faɗi saman demokaradiyya, wanda kamar waɗanda ba su ma son a dawo ko ba su son ta ko ba su ma son su je an yi
zancen demokaradiyya.
In kun kai lissahi duka abin da za su baka, magana, amsar da za su baka, kamar ba demokaradiyya ba ce matsala, matsala mutane ne. Kamar yau ita demokaradiyya, kamar cikin dai le système ɗin da akwai yanzu, babu hanya ta mulki wadda ta hi dacewa ga al'umma kamar demokaradiyya, inda take baka dama, take baka ka ba da ra'ayinka, kai kaza, ka ce baka yarda da kaza ba, ka ce ka yarda kaza, ka yi ainsi de suite. Amma matsalar da inda take, sai ke kamar mutane sun yi unhwani da demokaradiyya, sun yi abubuwansu, shi ya ja ma demokaradiyya baƙin jini. Ai ba demokaradiyya ba ce matsala, a'a, mutane ne waɗanda an zaɓe su cikin lokacin demokaradiyya, an kaga sun yi abin da bai kamata ba. Kuma bayan haka nan, Ita demokaradiyya ita ɗaya ce ta ke ba da dama kana cikinta ka ce ba ka yarda da ita ba. Ai yanzu ba cikin transition muke ba.
Cikin mulkin soja muke.
Cikin mulkin soji. Yanzu mutane gobe su hito, gobe Nasser da wannan su hito su ce ba su yarda da CNSP ba, a ga yadda za su. Amma in cikin demokaradiyya sai ka hito ka faɗi abin ka ne kuma ka ce ka yi zaman ka. In koko ka tahi sarkin garinku ka ce ba ka yarda da shi ba.
Kuma a zauna lafiya.
Don akwai wannan abu. Amma yanzu kun ga ai da haka kun ga har sarauta yanzu ai ba zakkuwa ake ba a abin gashi. Ko kun ga wasu zaɓe ake yi, zaɓe ake yi a aza sarki. Wani wuri akwai processus ɗinsu duka. Don kenan ni da ganina wannan ba demokaradiyya ba ce matsala. Sai ke mutane ne waɗanda sun yi amfani da demokaradiyya sun yi abin da sun. Kuma yanzu sai ya zan jiya waɗanda sun kai, ko sun kai amfani da demokaradiyya ɗin, ko suke ciki suna ta ba su dama sun ka aza ƙungiya sun kai wane ne, yanzu sai sun ka zo su ne sun ka dawo contre ɗin demokaradiyya, ba su ma santa. A yau Niger fi sabilillahi, diba wadda za a yi. Don saboda yanzu mutane an tashi sai a ce, "Ah, ai demokaradiyya ta maida mu baya, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza." To ai lisahi da mulkan da an kai da na su demokaradiyya da na sojoji. Dan mi mutane in suna zance yanzu da yake sun san mulkin soji ne, kamar dan su ga sun ɗan gyara, wai sai a ga kamar soji bai taɓa mulki baya ba, mutane ba su ga, mi sunan shi, bala'in da mutane sun ka shiga cikin mulkin sojoji, ba su ga rishin gaskiyar da an kai ba cikin mulkin sojoji, sai a yi kamar wannan ba taɓa yin shi ba. Amma waɗanda sun kai demokaradiyya suna sun kai kaza, su sun ka kashe Niger, su sun kai wane ne sun ka, don ku kenan ni da gani na wanga zance sai mun huce kamar zancen son ranmu. Niger ce za a diba a gani yanzu, ko kana so ko baka so, cikin lokacin an yi juyin mulki ake, transition ake yi. Kuma an yi transition, institution za a yi. Kenan dole a diba a gani duka, har ma juyin mulki da an ka yi, a diba a gani ba da an ka yi su, menene an ka yi ciki, wani ɓanna an ka yi a ciki. Ita ma waɗanda cikin mulkin na demokaradiyya a diba a gani menene an ka yi, don saboda gobe kan mu dawo ciki. Wannan lissahi shine ni da gani na shine ya kamata a yi, ba wai na demokaradiyya. Bayan wannan, ina son in yi wata magana saboda ɗazu ka aza wata tambaya, ka tambaye shi, kamar ka ji labarin cewa kamar akwai wasu na son su jaye a cikin tahiya ta wannan assise. To kun san, en fait, mutane, shi Muhammad wata rana mun taɓa gamuwa wani da ba na faɗa mishi, ni ce mishi, ai mutane waɗanda ke ce ma kansu labusani, ai kala kala ne. Akwai waɗanda ke yi saboda unhwanin da suke samu ko unhwanin da suke tammaha za su samu. Akwai waɗanda ke yi don saboda suke ganin an yi ma tarayya juyin mulki. Akwai wasu kawai shi ke nuna wasu abin su kenan. Akwai waɗanda ke yi saboda suna tammaha wagga ita ce hanya wadda ke hidda mu. Kenan kaga wanda ke yi don saboda unhwanin kanshi.
Ina zuwa lokaci a ƙarshe ɗan. Bari ku zan ba ku minti ɗaya ɗaya sai mu da mu rufe. Ba ku za mu cikin minti ɗaya. Ake cewa, Jibrila, dan ba mu minti ɗaya ɗaya sai mu so abin ga. Cikin minti ɗaya saboda
Za ni tsokaci kaɗan bisa ga harka ga ta demokuraɗiyya da kuka. Gaskiya a nawa gani, kun magana ta ni na san da yau tana wakiltar ra'ayin ɗan Nijar fiye da 80.
To, a gurguje.
Ɗan Nijar yau bai shirya ma demokuraɗiyya ba. Misali ce maka haka nan. Yau ɗan Nijar daga ni masu kawai shekaru na har wanda sun kai ni zuwa gaba, babu guda wanda ta ganin demokuraɗiyya ta adalci. Demokuraɗiyya 'yan Nijar ba son, tunda sun gane hanya ce wadda aka bi don tura su mallaki Nijar. Hanya ce wadda aka bi don a zo a bi hanyar tura su biyo hanyar su kwashe arzikin Nijar su tai su maida nasu. Hanya ce wadda aka bi wadda babu komi ciki sai rashin tsaro na ƙasa aka sa ciki.
Na gode.
Hanya ce wadda aka bi don cin mutuncin ɗan adam da cin mutuncin ɗan
Habibu, Habibu, cikin minti 1, cikin minti 1, a gurguje lokaci.
Kayan kare minti guda za ka bani. Na'am. Ina so in gaya ma dan wani batun da yake in ba ka tada CNSP na kama.
Mulkin na demokrasiya da ana faɗi na demokrasiya ya yi CNSP dictature, saboda mu mun yi magana sai akan feji kamar kun sani. Muka yi magana nan, akwai wanda suna magana bakin magana ga Tchiani da sauran ba kan kama su ba. Wannan mulki ma ya wuce demokrasiya da muka yi baya jin daɗi. 'Yan ƙasa su sani cikin wannan kai kana yi kira ne ba da ba ka kira mu sai an gaya maka wa za ka kira. Cikin wannan mulki aka kira kowa na Télé Sahel, da ba kowa ke zuwa Télé Sahel. Ana kira kowa kowane plateau kuna yi débat, da ba kowa ke kira sai wanda ya tare da iko. Ina son gaya musu akwai bambanci tsakanin wannan da demokrasiya. Wannan ma ya wuce.
Wannan abin mutane ne.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Lokaci.
Wanda aka zaɓe su tabbata da amana ne Tchiani ya ba su, kuma Tchiani ya doka amana da talakawa. Kar su ci amana shi.
To, insha Allah.
Shi ma kai ya bari a ci amana shi. In ya ga abun dokokin da aka doka bai amince, bai taya daidai da 'yan kasa, abun ga rayuwa, abun ga aspiration na 'yan kasa, ya rushe ta, a kara wani commission a yi magana.
Na gode. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu, lokacin mu ya ƙare. Nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau, wanda kuma mun tattauna akan abin da shafi wannan wato kwamitocin da aka kafa da za su tunkari babban taro na ƙasa da za a gudanar daga ranar 15 zuwa 19 ga wannan watan da muke ciki. Fatan kowane ɗan ƙasa dai shine sakamakon da zai fito daga wannan taron ya kasance sakamako ne zai kasance na ci gaban wannan ƙasar, ya kuma ɗora ta akan turba mafi nagari da kuma a mance abubuwan da suka wuce a baya. Malamai, mun gode sosai da wannan lokacin da kuka ba mu. A madadin ku da kuma abokan aikin da suka dafa mu gabatar da shirin, gobe za a maimaito wannan shirin da misalin ƙarfe 3:30 na rana da kuma ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe. Salamu alaikum.